Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar mijina, kashi na huɗu. A hankali ta shiga juya kafafunta da take jinsu kamar za su watsar da ita a filin wajen. Zuciyarta take ji tana ƙara matsewa gami da buɗewa duk a lokaci ɗaya akan Faruk. Kokawa ta shiga yi da zuciyarta ta wajen ƙaryata lamarin da take ƙoƙarin dasa mata akan dole ta ansa ko ta ƙi ko ta so. Ita kuwa babu yadda za a yi ta amshi lamarin nan da bata san inda zuciyarta take ƙoƙarin kai ta ba, inda komai zai rushe mata. Bata san me yasa zuciyarta take haka ba. Menene laifin zuciya? Kwanyarta ta ji ta yi amsa kowa da kalmomin, wanda bata san ta inda suka taso suka sauka a kanta ba. Bata san ta buɗe motar ta ba har ta shiga, sai da ta ji muryar Faruk daga nesa, sannan ta yi firgigi ta da hayyacinta. Wani goron numfashi ta aje, kafin ta ɗago idanunta da suka ƙanƙance kaɗan. Ta dube shi, har yanzu yana tsaye a inda yake. Fuskar nan tasa ɗauke da murmushi, sai faman shafa sajen fuskarsa yake yi, cikin yanayi da ke nuna babu abin da ya dame shi. Ke ta yi wa motar, kafin ta fusge ta cikin yanayi na aikin zuciyarta, ba wai a karan kanta ba. Ta fice daga gate ɗin zuciyarta da wani irin abu mai girma wanda ya matuƙar ɗaure mata kai. Faruk ya juyo cikin yanayin mai jin bacci, sai faman lumshe idanu yake yana buɗewa a saitin matar da ke tsaye a gefensa. Fuskar ta haɗe kamar wacce take shirin rufe shi da bugu. Ya juyo cikin yanayi na mai jin bacci, sai faman lumshe idanu yake yana buɗewa a saitin matar da ke tsaye a gefensa. Fuskar ta a haɗe kamar wacce take shirin rufe shi da bugu. Please Nasrin mana, ki rabu da ni na yi bacci. Kamar ya na baka kai bacci, bayan ka san abin da ya sa na zo gare ka a yanzu. Ya ja tsaki gami da miƙewa zaune. Wani abu ya ji ya zo masa saitin zuciya ya tsaya cak. Ji yake kamar ya shaƙo ta ya buge ta, ko ya huce haushinsa kan katse masa baccin da ta yi, mai cike da mafarkai masu dama, wanda suka canza masa duniyarsa lokaci guda, ba tare da ya sani ba. Komai yake jinsa a nishaɗi, komai yake jinsa a farin ciki, komai yake jinsa a muradi mai matuƙar burgewa a gare shi. Wulaƙancin kafa ya ishe ni. Wani kallo ya watsa mata kafin ya sa hannu yana shafa fuskarsa. Wulaƙanci na ne ya fara isa ki? Wani murmushi ya saki sannan sai ta ganinsa sosai a gare ta. Ni ba miki wulaƙanci ba, sannan ni ban iya wulaƙanci ba. Ke ce dai kika ɗora kanki duk waɗannan abubuwan da kike faɗa ina yi miki. Zaro idanu ta sosai jin kalaman Faruk a kanta. Wani irin kunci da takaici take ji suna fesowa ko ina a sassan jikinta. Ji take kamar ta rusa ihu ko ta samu sauƙin wulaƙanci da halin ko in kula da Faruk yake yi a gare ta. Ita fa matarsa ce, matar aure, ba wai matar wani ba. Balle ya ce ta zo gare shi ne da wata manufa, ya ji daɗin gaya mata abin da ransa ke so. Numfashi ta fesar, kafin ta gyaɗa kai cikin yanayi na nuna damuwa a fuskarta sosai. Faruk bai santa, Faruk bai ƙaunata. Ba ta san me yasa haka ba. Ba ta san me yasa ya tsane ta ba a duniyarsa. Ki tashi mini daga kai, ina buƙatar rintsa don Allah, na roƙe ki. Wasu hawaye ne masu ɗumi ta ji sun sauko mata a kunci. Da sauri ta sa hannu ta shafe su, murmushi na bayyana sosai a fuskarta, wanda hakan bai hana ka gane damuwar da take ciki ba. A hankali ta shiga juyawa, ƙafafuwanta da rauni, kanta take ji yana juya mata, kamar za ta zube a ƙasa. Numfashi take ja mai cike da takaici da baƙin cikin Faruk Ma'aruf Kutugi. Bata san me yasa ta aure shi ba. Bata san me yasa ta bari zuciyarta ta aje gurbin so na Faruk a gare ta ba. Ta sani Faruk baya son ta, baya ƙaunarta ko kaɗan, amma bai kamata a ce yana nuna mata hakan ba. Ko ba ƙauna da su a tsakaninsu, ya so ta don zumunci, amma hakan duk babu. Duk abin da Nasirin ke yi akan idanuwansa, har sai da ya ga fitarta daga ɗakin. Ya ja tsaki gami da koma ya dunƙule waje ɗaya, zuciyarsa da wani irin yanayi akan Nasirin ɗin. Ko kaɗan baya jin ta a ransa. Baya jin zai iya bata wani abu mai girma. In har ma ya ce zai bata ko kaɗan, ya yi wa rayuwarsa mugun cuta. Dan ko kaɗan baya jin zuciyarsa za ta iya son Nasirin. Ba wai tsanar ta yi ba, kuma ba wai ƙiyayya ba ce. Kawai zuciyarsa ce ta ƙi yarda da ita a matsayin matar so a gare shi. Zuciyarsa ƙiwa take masa, ko ya yi ƙoƙarin baiwa Nasirin kashi 10 a cikin kashi 100 na so da ya tanada ga wacce yake fatan ya baiwa. Ba wai Nasirin ɗin ba, wacce yake kallo a matsayin matar haɗin zumunci. Shashshekar kuka ya juyo yana ƙoƙarin gyara kwanciyarsa. Haka kawai ya ji wani ƙunci ya ziyarce shi. Ya san Nasirin ce, inda sabo kuma ya kamata a ce ya saba da wannan kuka nata. Kuma ba abin da ya fi tsana kamar ya ji tana kuka. Bai san wace irin zuciya gare ta ba. Bai san me yasa ta zaɓi zama da shi ba, bayan kuma ta san baya son ta. Ya kamata ta ceci kanta kawai ta tafi gidansu. Ka sake ta mana, ai komai a hannunka yake.
Ko ka manta matarka ce ba matar wani ba? Tsaki ya ja kamar zai tsinke harshensa, sa'ilin da ya ji zuciyarsa na tunatar da shi hakan. Gyara kwanciyarsa ya gami da dunkulewa cikin bedsheet ɗin gadon. Zuciyarsa na sake hasko masa abin da ya gama mafarki a kai. Miƙewa ta jikinta sanye da kayan bacci, ta kunna fitila mai haske wadda ta haske ɗakin gaba ɗaya kamar rana. Zama ta yi bakin gado tana zabga tagumi kafin ta ɗaga kanta ta dubi agogon da ke jikin bango. Ƙarfe 1:30 na dare, abin da idanuwanta suka gane mata kenan. Wani numfashi ta ja mai kauri kafin ta fesa da shi tana sake tallabe haɓarta. Mai zuciyarta take son sanar da ita? Ba dai so ne yake ƙoƙarin samun gurbi a cikinta ba. Ba dai so ne yake ƙoƙarin shigowa rayuwarta ba tare da tsammani ba. Ba dai san mutumin nan ba ne yake ƙoƙarin farka mata zuciya lokaci guda. Rufe idanunta ta yi ta buɗe. Ba abin da take gani sai Faruk Ma'aruf Kutugi. Mutumin da ta ji zuciyarta ko kaɗan ba ta muradi. Dan a kallo ɗaya da ta ji zuciyarta tana kokwanto a kansa. Komai take ji nashi yana mata wani iri a cikin kwanakin nan da ta fara aiki da shi. Miƙewa ta shiga kai kawo, zuciyarta na sake mata lale marhaban akan abin da ta zo mata da shi. Bata taɓa so ba, bata taɓa kula wani saurayi da sunan so ba, tunda take, domin ba shine a gabanta ba. Bata ɗauki so a lokacin ƙuruciya, musamman ana karatu, a matsayin abin yi ba. Sannan bata taɓa kawo kanta za ta fuskanci so a cikin irin wannan lokacin ba. Idan har zuciyarta ta yi mata haka, to bata kyauta mata ba. Bata shirya so ba, bata shirya yin sa a wannan matakin ba. Ba wai ta je KBC ba ne don samun soyayya, ta je ne a matsayin ma'aikaciyarsu. Me yasa zuciyarta za ta yi mata ganganci haka? Bata tsammaci a rayuwarta ita da Faruk Ma'aruf Kutugi za su zauna inuwa ɗaya ba. Miƙewa ta yi sosai akan gadon bayan ta kwanta a kansa ta yi rigingine. Kanta a sama, sosai idanuwanta suka buɗe, amma babu wani alama na bacci a cikinsu. Ba abin da za ta ce, ta jima rabanta da shi, wato rashin bacci. Ba ta taɓa kaiwa tsawon lokaci kamar wannan ba ta yi bacci ba, ko da kuwa tana wani aiki. Amma wai yau ita ce ta raba dare akan wani mutum, wanda bata san waye shi ba. Lamarinsa kawai take ji, amma daga haɗuwar farko a ce ya firgita mata zuciya da rayuwa. Ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Rantsa idanu ta da ƙarfi don kawai ta samu baccin, amma abin da take gani a cikin rufaffun idanunta ya yi matuƙar bata mamaki gami da al'ajabi. Da sauri ta buɗe idanuwan nata tarwai gami da miƙewa zaune a tsakiyar gadon. Ya Rabbi, wani irin lamari ne wannan? Ya Allah, ka dubi zuciyata ta gane wannan al'amarin ba mai yiwuwa ba ne. Ya Rabbi, ka gane da zuciyata, samsam ba abin burgewa a wannan lamarin. Abin da ta shiga faɗi kenan tana faman girgiza kai kamar ita da wani ke magana. Kafin lokaci guda ta koma ta kwanta, gami da jan bedsheet ɗin ta lulluɓe kanta gaba ɗaya. Jamal, Mami ta faɗi tana dubansa hannunta riƙe da jaka. Ya aje glass cup ɗin da yake hannunsa, bakinsa cike da plantain. Wai yaushe zaka koma ne? Ya yi murmushi yana mai ƙara mai da hankalinsa sosai ga mamin. Mami, har kin gaji da ganina ne? Shine har kike son na bar miki gida? Da ya murmushi tana gyara zaman babban mayafin da ke jikinta. Kai Jamal, ka fiye rigima wallahi. Me na faɗin hakan? Akwai abin da nake so ka mun ne a satin nan. Dan bani da hutu sosai. Ina da shari'a da dama. Ban so in takura kaina. Jan abin da ta ce sa shi saurin miƙewa daga inda yake zaune, ya iso gare ta gami da riƙo jaka hannunta. Mu je in kai ki. Tsira masa idanu tai. Ta san abin da yake nufi da hakan. Don haka ta ɗan bugi kafaɗarsa gami da murmushi. A daidai lokacin da sai bata iso falon, fuskarta da wani irin yanayi. Mami shi ta fara ƙure ta da idanu. Nusaiba, ta kira ta da wata irin murya wacce ta sa ta tsaya caka inda take. Ta yi ƙasa da idanta don ta ji alamun tuhuma da gargaɗi a muryar mamin. Me haka a fuskarki? Ta sake faɗi tana ƙara tsuke fuska. Jamal da ke tsaye yana duban Nusaiban shi ma da sauri ya iso gare ta. Ya sa hannunsa ya ɗago haɓata yana sake kallon idanunta. Wai me yake damun ki ne? Kin ga fuskarki kuwa, Nusi? Me yake damun ki? Me yasa kika zama haka wata iri? Babu fara'a, babu walwala a tare da ke. Rintse idanu tai. Ta sani dole ta fuskanci hakan a gare su in har suka ganta. Ita kanta ta san bata kyauta a kanta ba. Amma babu yadda ta iya. Laifin zuciya ne take ƙoƙarin jefa ta a wani gurbi da san bai dace ba. Rabu da ita. Muryar mami ta karaɗe falon. Da sauri Nusaiba ta ja da baya, ƙwalla na zubo mata. A hankali ta tako ta iso gare su. Duban Jamal tai kafin ta sauke idanuwanta masu ɗauke da tuhuma sosai akan Nusaiba. Me hana ki bacci haka? Ji idanuwanki, ji fuskar ki yadda ta sauya. Kina da hankali kuwa, Nusaiba? Kina son rayuwarki da farin ciki kuwa? Mami mana, dan Allah ki bar ta haka, ki rabu da ita.
Ki san abin da ke damunta ba, ki bari ta faɗa mana. Wani kallo ta watsa masa kafin ta miƙa masa hannu. Ba ni jakata, ni na san darajar lokacina. Ka zauna ku yi duk abin da za ku yi. Lamarin Nusaiba ya fara isata. Tun yaushe nake mata magana? Ya kamata a ce a matsayina na mahaifiyarta ta sanar da ni damuwarta. Ba ta da wanda ya fi ni, ba ta da wanda ya dace a ce ta duba da damuwarta kamar ni. Idan ma ni kunyata take ji, ai kai ga kana. Amma ta nuna baka kai matakin da za ta faɗa maka matsalolinta ba. Tana gama faɗa hakan ta fusge jakarta. Allah ya shirya min ke Nusaiba, ya canza miki wannan bakin halin naki. Da haka ta fice da sauri. Jamal na kiranta amma ko ta kansa bata bu ba. Jiyowa ya dubi Nusaiba da ke ta faman share kwalla. Kina da matsala Nosi. Ban san me yasa kike son ɓata mami ba. Kin san halinta ba tun yau ba. Ba ta son ɓoye abu. Ko me ke damun ka tafi ƙaunar ka sanar da ita. Amma ke kin kasa gane haka. Dago jajayen idanunta ta yi ta sauke a saitinsa. Wani kukan ta ji yana ƙoƙarin ɓalle mata, da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta, tana girgiza kai. Hannunta ya ja, ya zauna da ita, sannan ya miƙe ya isa wajen dining. Ya kwaso kayan karin nasa da yake yi, ya iso gare ta ya aje. Duban ta ya da idanunsa masu sa ta saurin nutsuwa. Ta sauke hannunta daga bakinta. Ta ɗauki glass cup ɗin mai cike da haɗaɗɗen tea mai kauri, ta kai bakinta ta ɗan kurɓa kaɗan, sai kuma ta ajiye, don ji take kamar ta kurɓi maɗaci. Ta rintsa idanunta ta haɗiya da kyar. Dubanta yake cikin yanayi na tausayi. Bai san me yasa ba, halinta daban, rayuwarta daban, komai na tafiya ne daban a gidan. Sosai zaki sha, ba na so na ga kin rage ko kaɗan a ciki. Jamal ya faɗi cikin yanayi na rashin wasa. Hakan da Nusaiba ta gani ya sanya ta sake ɗaukar kofin ta kai bakinta. Duk da rashin daɗi da ɗanɗano da take ji a harshenta, kamar za ta yi amai, hakan bai hana ta rintsa ido ta yi wa ɗin kyakkyawar zuƙa ba. Kofin ta dire, idanunta a rintse. Zuciyarta take ji tana murɗewa, tana ƙoƙarin ɗago ƙirjinta, kamar za ta amayar da kayan cikinta. Next, ya faɗi yana nuna mata plate ɗin soyayyen plantain. Zaro idanu ta yi kaɗan, kafin ta shiga tura leɓenta cikin bakinta tana cizawa. Don Allah ya Jamal, cikina kamar zai fashe. Ka rabu da ni, ba zan iya ba. Ta faɗi da rawar murya kamar za ta fashe da kuka. Tagumi ya zuba yana mata wani irin kallo mai ɗauke da tuhuma sosai. Kafin ya numfasa, har zuwa lokacin fuskarsa ba alamun wasa. Come on, wannan ruwan banzan da kika sha shine zaki ce min wai cikinki kamar zai fashe? Me kika ci bayan wannan ruwan tea ɗin? Faɗa min me kika ci? Ta girgiza kai, tana ɗora yatsunta biyu a fuskar ta ɗauke ƙwallon da ta zubo mata. Kin san ba na son wannan kukan naki na rashin dalili ko? Ya Jamal, ban san abin da ke damuna ba, amma mami sai fushi take da ni. Kaina ne fa yake min ciwo tun jiya. Ta faɗi kanta a ƙasa, tana jin yadda ƙirjinta ke bugawa kaɗan-kaɗan. Ba ta so ta haɗa idanu da shi, ta sani sai ya fassara maganar da ta yi masa, kuma tabbas zai iya gano gaskiya. Rintsa idanu tai tana jin yadda kanta ya sara. Da sauri ta saka hannayenta tana dafe kanta. Ban yarda da abin da kika faɗa ba. Akwai abin da ke damun zuciyarki kike ɓoyewa. Fuskarki ta nuna akwai damuwa a tattare da ki. Allah ya jam. Tashi ki wuce, lokaci ya tafi. Je ki, za ki iya makara. Dago kai tai tana dubansa. Yanayinsa babu alamun fushi, sai dai kuma babu walwala a tattare da shi. Miƙewa yana ɗauke kayan breakfast ɗin. Mu je na kai ki, dan ba zan bar ki ki tuƙi da kanki ba. Akwai damuwa a zuciyarki sosai da sosai. Ya faɗi bayan ya kai kayan hannunsa zuwa dining ɗin. Ya ɗauki key ɗinsa ya hanyar fita. Ya ta kuwa ƙyam ta tsaya tana dubansa har ya kai bakin ƙofa. Rashin motsin da ya ji ya sa shi tsayawa gami da juyawa. Ganin ta ya sa ya harɗe hannayensa a ƙirji yana dubanta da wani irin kallo na rashin fahimta. Ƙasa ta da kai tana wasa da yatsun hannunta. Ko ba za ki je aikin ba ne yau? A hankali ta shiga taka ƙafafunta da take jin sun mata nauyi. Hakan ya gani ya sanya shi buɗe ƙofar ya fice. Cikin mota ta tadda shi zaune, wayarsa a kunne. Yanayin fara'a da ke fuskarsa ya sa ta saki baki tana masa wani irin kallo na mamaki. Sauke waya yayi ba tare da ya san yayi haka ba, har ya sauke idanunsa a gare ta. In kin gama kallon sai ki zo mu wuce. Dan na lura sabon mutum kike gani na, ba wai Jamal ɗin da kika sani ba. Murmushi tai wanda iyakasa leɓanta. Ta rufe fuskarta da haɓan mayafinta. Da sauri ta ƙarasa ta buɗe mota ta shiga ta zauna kanta a ƙasa. Nusaiba, ta ji ya kira sunanta da wani irin amo mai sauti. Da sauri ta ɗago kanta ta sauke idanunta a saitinsa. Shi ma ita yake kallo. Ba kya son aikin ne? Idan har ba kya so ki faɗa mini sai a canza miki.
Ba zan iya ci gaba da dubanki a cikin wannan halin damuwar ba. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Kin dai sani idan har akwai mai takura a rayuwarki ki sanar da ni. Girgiza kai ta yi, zuciya tana miƙa ta wani mataki wanda ba za ta ce gashi ba. Ba za ta iya duban ya Jamal ta ce ga damuwarta ba. Shin idan ta ce za ta faɗa masa menene sanadin damuwar tata, me za ta ce ya kawo mata damuwa a duniyarta? Shafe hawayen da suka zubo mata a kwance ta yi, tana mai jan hanci, ta ɗago da idanunta ta sauke a saitinsa. Zuciyarta take jin tana ƙara buɗewa da sansa. Sanda ta jima tana tanadinsa, duk a dalilinsa, zuciyarta ta rufe kanta da ƙaunarsa, ta jefar da mukullin a can ƙasan maliya. Sai dai kash, ashe duk ƙaunar da take yi, ba ta san cewa babu santa a zuciyar Faruk ba, ashe babu ƙaunarta ko kaɗan a zuciyarsa. Ba ta sanya za ta dube shi ba, ba ta sanya za ta yi jinyar kanta da san mutumin da baya santa ba. Burinta ta yi aure ta samu miji da zai mata tattali, ya ɗauke ta ya mai da ita wata mace, wacce ta fi kowace mace daraja a duniyarsa. Macen da zai ɗauki kulawa da so da ƙaunarsa duka ya ɗora mata. Sai dai ashe ba haka ba ne, ta yi wa kanta bahagon tunani da ya zame mata ciwon rai, ya hana zuciyarta sakat. Ta faɗi tana mai tura leɓenta cikin bakinta tana cizawa. Wani irin kunci da damuwa take ji yana taso mata. Tun daga ƙasan zuciyarta take jin kamar ta rushe da kuka ko ta samu sauƙi. Sai dai ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta sake kuka akan Faruk ba. Za ta yi haƙuri ta zauna da shi a duk yadda yake so. Sai dai ya sani ko ajalinta ne ya zo, to sansa ne sila. Jiyowa yana dubanta, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ya kau da kai sa'ilin da ya ji zuciyarsa na fusgarsa ganin yanayin da Nasirin ke ciki. Ba san me zan ce miki ba, Nasirin. Da sauri ta ɗaga masa hannu tana tashi daga bakin gadon da take zaune. Sosai muryarsa take taɓa mata zuciya a duk lokacin da ya furta irin wannan kalamai a gare ta. Sosai zuciyarta take kumbura kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Kanta ta ji ya fara juyawa, da sauri ta ɗora hannayenta duka biyun tana dafewa. Ya Rabbi, ta furta da kyar daga can ƙasan makoshinta. Tana jin yadda zuciya take wata irin karta. Sautin muryar tashi tana ƙara rikita mata lissafi. Bata san yadda aka yi ta faɗa tarkon son Faruk ba lokaci guda, har ta amincewa kanta shine abokin rayuwa a gare ta. Ashe dai ba haka ba ne, da na lissafin ta ya faɗa mata ƙarya. Gashi dai ta aure shi da sunan samun kula da tattali daga wajensa a matsayin miji, sai dai samsam ba hakan ba ne. Idanunsa yake saukewa a duk wani sashi na jikinta, yana jin yadda zuciyarsa take ƙara matsewa da rashin santa. Shi kansa bai san abin da yasa baya santa ba. Zuciyarsa ta ƙi koyon santa. Kau da kai ya fara taka, zuciyarsa na ƙara buɗewa. Faruk, ta faɗi da wani irin sauti da hakan ya sa shi tsayawa da tafiyar da yake, ba tare da ya dube ta ba ya gyaɗa mata kai. Ya kamata zuwa wannan lokacin, rayuwar nan tamu ta zaman doya da manja a canza ta dan Allah. Sosai ya ji kalaman nata na masa amsa kuwa a cikin zuciya, amma komai bai canza masa ba. Idanuwansa ya buɗe sosai, ya juya ya dube ta da wani murmushi wanda ya zame masa kamar al'ada a gare shi. Nasirin, dan Allah ki rabu da ni. Ba ni da lokacin waɗannan zantukan naki da ba sa ƙarewa. Faruk, ya kamata ka bani lokacinka, don kai mijina ne. Ina da dama da haƙƙi da zan iya magana da kai. Ta faɗi tana takowa zuwa gabansa, ta sauke jajayen idanunta cikin nasa. Wani irin emotion ne take jin zuciyarta na kawo mata. Ga wani irin abubuwa da take hangowa daga idanun Faruk, wanda suke ƙara rikita mata lissafi. Amma duk da haka, sai da ta jajirce ta ƙoƙarta ta ci gaba da kallonsa, kafin ta kau da kai da wani murmushi mai ciwo, wanda yake ƙoƙarin narkan mata da zuciya. Ba ka so na, Faruk, ta faɗi zuciyarta na sake matsewa. Girgiza kai ya shiga yana shafa haɓasa. Bai san me zai ce da Nasirin ba. Ya rasa gane me ke damun zuciyarsa da ta ƙi bashi gurbi ko yaya ne ya so Nasirin. Da gaske? Ta faɗi tana jin wata irin juwa na kwasarta. Rintse idanu ta yi a hankali ta shiga ja da baya tana koma kusa da gado ta zauna. Ƙaddara ta a son ka ta sauka. Fata na Allah bani ikon cinyewa. Wani irin tari ne ya sarƙe ta, kafin ta numfasa, ta ɗago idanunta da suka kaɗa. Zan ci gaba da zama da kai a haka, amma kar ka ga laifina da na nace a kan sanka. Zuciyarsa za ta iya bugawa idan har ya ci gaba da zama yana sauraron kalamanta. Baya son abin da zai canza masa lissafi. Sai na dawo. Abin da ya ƙoƙarta faɗi kenan, ya taka ƙafafunsa da yake jin rashin ƙwari a jikinsu. Zuciyarsa na ƙoƙarin ƙara masa jarumta. Ɗauke hawayen da ke zubo mata ta ci gaba da yi, gaba ɗaya duniya take ji ta yi mata zafi. Alƙawarin da ta yi na daina kuka akan Faruk ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga rayuwarta komai babu daɗi.
A rayuwa bata ga amfanin auren Faruk ba, bata ga wata daraja da kwanciyar hankali da take cikin rayuwar aurensa ba. Inda ta san haka kaddara za ta yi mata, da tun farko bata bar zuciyarta ta fara son shi ba. Ko da yake, so ba shi da wannan batun, ba ruwansa da cancanta ko dacewa. To, yanzu na fara gano kan lamarin. Kenan Nasirin ita ce matar Faruk, shi kuma yana can yana hangen Nusaiba. Idan na fahimta, ita dai Nusaiba, ita za ta zama matar mijin Nasrin. To ta yaya? Da alamu sun nuna kamar Nusaiba tana tsoron Faruk. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.